Beats Alice Production.
Annabinmu ya san gaibu, ya san ilahu ƙarshen gaibu, wanda duk ya zaran nan wallahi ya riga ya tafi.
Annabinmu ya san gaibu, ya san ilahu ƙarshen gaibu, wanda duk ya jarantar nan wallahi ya riga ya tafi.
Bismillah sarki Allah, ka daɗe ni ƙauna zalla, ta rasulu manzon Allah shine abin yabo laraibu. Tsira mun ce Allah, kun shugaban mu wasila, alai sahabbai jimla sun ba da rai jiki ga Habibu. Bana gaida sini sharifi, maula ya gagara zafi, begin ka ya zama ofi, ka ce wani ma'aiki babu. An buga da kai an barka maula ya jambulo dan aiki, wanda duk suke so kai kasa tukun suka wuce jan zaki. Annabinmu ne zai ma wane mutum ya sa kai raki, ka bi san ma'aikin Allah sosai zaru uban ababu. Yanzu bai tuga zan koma domin na koɗa gaibun gaibu, shine abincin ruhi attajiri imamin gaibu. Mun ba shi rai da jikin mu neman mu shi muke madalubu, shine abin ƙaunar mu alfatihu mabudin gaibu. Wa yake bayanin gaibu girmansa ya riga ya fita, me akai akai gaibun ma bayan rasulu ne ya faɗe ta. Wai na shi da gaibun ma ya fi buya a je su kula fahimta, tunda shi ya san kansa da kansa ballantana wata gaibu. Alƙiyama ma gaibu ce wane cikin mutu ya gano ta. Ga wuta da aljanna su ma gaibu ne mu je ka fahimta, bayyana alamomi na kiyama du gaibu ne ya faɗe ta. Yawa yawan masallaci da gini za su faru in ji najibu, to mai a yau bai zo bai faru ba babu shi wallahi. Mai wata haifi uwar jigiyar ta domin gani billahi. Wa an tara lubata uratal alata ya faɗa a sahihi. A ƙarshe da an sa'i ya kasance a yau ku ji gaibu, shi yake da dukulliya ya san ilahu ya san gaibu. To idan ka duba malam shi ne ake kira ma gaibu, wa ya san shi wa zai san shi wannan sanin fa sai dai rabu. Ni da ke da kai ya ɓoye gano shi babu duma habubu. Dakata Baba Ali, tsera min da kiɗa, tsayar tsayar Baba Ali, ehem, in ba su hujja, eh ko da ba za su gane ba. To wai har a yau akwai abin da zai kasance a ce annabi bai san shi ba? La ilaha illallahu. Ina malamai masu bibiyar ilimi a biyo ni mu koma suratul jinni aya ta 26 zuwa ta 27, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahi rahmanir rahim. Yake cewa alimul gaibi, Ubangiji ni na san gaibu, fala yuzhiru ala gaibihi ahada, ba na tsinkayar da mutum ɗaya abin da yake fake. A gaba me ya ce? Illa manirtada, sai wanda na zaɓa na yadda da shi. Daga ina? Ya ce min rasulin, daga manzannina. A to Annabi Musa aka fi yadda da shi ko Annabi Isa ko Annabi Ibrahim? Bacin na ga Annabi Muhammadu shine ogansu, shine babansu, shine rahamarsu, shine gatarsu. Da haka manzo Allah shi aka zaba. Annabi ya san gaibu, kai baka gane ba. Mu koma suratul Takawiri aya ta 24, yake cewa wa ma huwa alal gaibi bidani, sai ka ce wa ma huwa bidaninin, bai zamo mai rowa ba alal gaibi, abin da yake fake ya ɓoye zai gaya ma shi Annabi Muhammadu. Wa ma huwa huwa Muhammadin, to zai gaya ma abin da ya ɓoye, ko nan ma baka gane ba. Biyo ni suratul A'rafi aya ta 188, yake cewa walau kuntu a'lamul gaiba, da na zamo na san gaibu, lasta kasartu min alkhairi, da na fi kowa yawan alkhairi. To wannan ayar sai ka duba ta, annabi cewa ya da na san gaibu da na fi kowa yawan alkhairi. To gaya mun wanda ya fi annabi alkhairi. Duk alkhairin duniya tare har lahira wa ya kawo shi? Sai ka ce huwa Muhammadin. Kuma ya ce wa ma masaniyar su'u, Da wani abu mummuna bai shafe ni ba, gaya mun saban Allah ɗaya ko abin da annabi bai taɓa yi daidai ba, gaya mun guda ɗaya. Ina so ka gane shi manzan Allah a kullum baya so ya nuna kansa, yana nuna Allah, shi kuma Allah yana nuna Annabi Muhammadu. Wannan maganar ana yin ta da aƙilai ne. Kai meye ribar ka idan ka ce annabi bai sani ba? Ai duk gamunan duk cikinmu wani iyayensa ba su yi ƙawa'idi ba, ba su yi ahalari ba, ba su yi Izziya ba, amma za ka iya fitowa ka ce mahaifinka bai iya Izziya ba, bai iya ƙawa'idi ba, bai san ahalari ba, ko arba'una da shauran karatuttuka. Idan ka faɗa mai ribarka a matsayin ka na malami, mai ribarka matsayin ka na sha'irin maza Allah, mai ribarka. Malam, idan zuciyarka ba ta da ƙarfin hubbu, in an faɗi girma annabi kawai ka ce sadakar rasulul karim, haka yake, ka ji in kai ba za ka iya faɗa ba. Yanzu bai tuka zan yanke baitin sanin bayanin gaibu, wanda duk ya kasa ya gane ruhinsa bai da ƙarfin hubbu. Ga faɗa mai ribarka in ka ga za ka duba kitabu. Zai sanar da kai Mahmudu ya santa tun a ɓuyar rabu.
Annabinmu ya san gaibu, ya san ilahu ƙarshen gaibu, wanda duk ya jarantar nan wallahi ya riga ya taɓe.
Shi ya ba da bautar rabu tun rabu na cikin buyansa, babu mai sanin ya za a yi ko ya kamata shi ya faɗe sa. Da ya je ya auri uwarsa wannan kazartuwa an fasa. Bayyana sadi madi shi ne ya sai ta kowa hubu. Zahiri da buya shi ne rawun ilahu ƙarshen aya. Shi yake cikin attaura injila sun faɗe shi biyayya. Shi yake da minka ilaika cusan ilahu buyan buya. Na ji umma umma kabiya ta gagara ta ganka ɗabi'u. In ya so a gan shi a gan shi, in ko ya so ganin sauyata. Ya abin yake iko ne sun fasa ta wuce a fahimta. Ɗaliban ƙaho na kare ma an kasa to bare shi beta. Kai rasulu shi din shi ne mai arzikin da baya babu. Lafiya mabuɗin janna in babu kai ciki kango ne. Kai kaɗai ka bata mutunci bakin ka za a sa a ciki ne. Kai ku ka riga ka bi ta layin ajin ka Allah na ne. Na faɗa da babban murya kai ne kaɗai makocin rabo. Tunaki uban tafiya dai kai ne ka kauda duk wata tsada. Ya mafi mafi iya zance sunan ka ko ina ya ratsa. Jinjina nake a gare ka ka taka dutsuna sun loda. Ka kibar da masu fitsara an gane rabu shine rabu. La ilaha illallah wane yake da mamun jaye, wa yake da daurin ɓoye, sai rasul mai lanjaye, mai adam fari koraye, arzikin mutanen ƙauye, al'aminu mai asabe, lafiyar mu mai jin sabe, lahiran mu mai kasabe, takamar mu mai lam'ara, baitukan mu mai nu'ara, mai alu alu baki mera, shi kale ake bi dole, yi da shi a komai dole, shugaban mu mai walleli, Allah wanin sadu an kulle, mai gida buga mana talle, sautin ya je garin da ka tsalle, wanda du ya ji ya yi tsalle, na faranta sai na yi tsalle, kan rasul bana walle, bana yaban yaban makalalle, wanda du yake wahalalle, duk wani ma'aiki kare, ko da mai gida dorarre, mai makogaran zinare, mai zubin haƙora jere, mai taku tsabtsab tare, dutsiya tsiya ya kore, gwamnatin ilahu ijaba, rabbu kai kake wa bamba, ku da shi da kai larai ba, da ya raba ku zai ga ukuba, kana zai mace azaba. Kai ku dakata saurara zan jefa tambaya a gare mu, waye zai saman sama sosai har ma ya gaida Allah namu, waye ce da rana dawo ko kun ji wanda ya yi a garinmu, waye ce da gawa tashi sannan ta tashi amsa bani, waye ke digar da ruwa daga hannunsa tambayar kun ji ni, waye je ya karbo sallah sannan ya koya duk Qur'ani, wa ake ta yi wa salati kullum cikin alam ba irga, waye tattare mulkin du ranar asar jawo zuga, wa yake da takalmin iko har yake da babban riga, wa ake muradin samu duk duniya take son kalla, wa ya koya istighfari tasbihi la ilaha illallah, wa ya koya yin bismillah kafin itin idan ka kalla, wa ya koya sa takalmi kafin hagun ya ce sa dama, wa ya ce ɗayan ku idan zai sha ko ya ci ya sa masa dama, wa ya ce ɗayan ku idan zai sha kar ya sha a miƙe salama, wa ya zo da auren sunna dan kar mutum ya zamto shege.
AS tambayar mun gane amsar ka dakata ka ji mu ma babu mai irin duk wannan sai dai Rasul mai alfarma.
Ya isar mana komai, ya mana komai, idan ya so muka ki mu, in ka ki mu sai menene, wallahi shugaba ya ba mu, shi ya ba mu kyautar Allah sannan ya ba mu yancin namu. Yan uwa mu ta ba sosai mai jinjina gare shi Habibu. Daga shi ba mun rufe goba begen wani sabana.
Shidu azimu karibu dumi yabo ya gaya mana manzan mu shi kaɗai ne lida. Zuciyar mu za ta yi katin za ta yi fari, ku ji ni ku da in dai kana da gwanin ka ƙyale ka bar shi ba ma hadda. Ba abin da za fa mu gane illa kawai ka koda najibu. Na riga fa na lalle gana ta da kaunu dulami ne, babu wanda zai kai annabi koda a can cikin 'ya'ya ne. Namu yayi daban da halitta, girman wani sadu ya sane bai isa guda ɗaya ne talme kan fata a kogin rabbu. Aji yau aji shi da gobe jibi tana jiran sai imamu, shi yake da wannan siffa bayan sa tambaya ba samu. Arzikin nubuwa kenan gatar risala albishirinmu, ji muke da shi wallahi mai yammala da sun a kitabo ne abin mamaki ne la ilaha illallahu. Babu mai shigar ta ya zauna daidan ta sai kawai muftahu, duk buka ya keta kowa ya kishi ya zama baho, kane ya zamo tsinan ne mai zan da shi a ruhi kalbu. Mu ganin mu manzan Allah shine ubangidan dukaunu, shi ake ta nema shawayi sai da shi ake imanu, shi yake da koman komai tsiran su jinnu wal insanu. In ya so ka gama dace mai munkaru a tidi da gibo, babu dan da zai ceton ceto sai gwanin mu ya dan bashi. Babu mai uban ko tari kowa yana ta baman nishi, babu mai luwayi la'andi ba babu mai gudu ko tashi. Makara ta wannan ranar saukin ta babu sai da habibu. Mun sha tabara mun sha yasin mun sha rigakafin aladi ne, garkuwan mu dai la haula yasin ta bayyana ta tone. Kullukan da du aka kulla Allahu ya baje sa gane, Rabbu ne kawai ya amince mai hassada ka janye jikinka. Malam ka fahimci annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi min aljinn wal insi wal mala'ikati min yawmi khalaqata ad-dunya ila yawmil qiyamati wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Daga Alhaji Mukutar E Sajida Zaki Nasiri mai ta ƙare a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.